Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Har yanzu dai muna cikin littafin So Bayan Rai wanda Shafi'u Dauda Giwa ya wallafa. A bayan za ku tuna mun tsaya ne a inda muka ji a sarkin noma Alhaji Mahmuda yana ce ma Malam Buba, "Dama na aika ka zo ne domin mu yi wata magana mai muhimmanci. Ba wani abu ba ne Malam Buba, akan yarinyar nan ne 'yar wajenku da aka ce an ba wani yaro sadakar ta kwanakin baya, ya ce baya son ta. To shine da na ji dai mutane suna maganar yarinyar cewar tana da ladabi da biyayya, kuma an ce tana bin maganar manya, sai na ji ina da ra'ayi akan in babu wata matsala." Malam Buba ya yi dariya ya ce, "Ranka ya daɗe, ai babu wata matsala, kuma na ji daɗin wannan magana, na tabbatar shi ma mahaifinsa idan ya ji zai amince 100%. Wannan ai abin arziki ne, ranka ya daɗe." Nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Alhaji Mamuda ya saki ran shi ya ce, "To ni ma ba abin da zan ce sai dai in yi godiya da na samu dama a wajen ku, tunda magana a hannunku take, duk da ban taɓa ganin yarinyar ba, kuma ita ma bata sani ba. Na san cewar in dai kun amshi wannan magana to ba za a samu wata matsala ba, tunda yarinyar tana jin maganar ku." Malam Buba ya ce da shi, "Ai mu tun a zamanin daren kai daɗe gidanmu ya samu asali wajen wannan, mu taɓa haihuwar yaro ya fi ƙarfinmu ba. Ko wuta muka haɗa a rami muka ce su shiga ba za su taɓa yi mana musu ba. Ko me muka ce muna so su ma shi suke so. Saboda haka in dai akan wannan yarinyar ne Sadiya, to ka kwantar da hankalinka kamar mata zama matarka ne." Sarkin noma ya ce, "Na gode sosai, dama haka ake so gida ya kasance, manya suna faɗi a ji su kuma a yi abin da suka ce suna so a yi." Malam Buba ya ci gaba da murna yana tunanin wannan abin arziki da ya same su ba zato ba tsammani. Yanzu a yadda yake matsalar gonakin nan da zai noma, in har aka yi wannan aure ya san cewar gona sai yadda yake so sai ta ishe shi. Sannan kuma a yadda suke shan wahalar fitowa da hatsi daga gona zuwa gida idan kaka ta yi, ya san cewar in dai wannan aure ya tabbata to babu shakka Alhaji Mahmud zai sa motar shi ta je ta riƙa kwaso masu amfanin gonar su kyauta. Sarkin noma ya tambaye shi, "To yanzu Malam Buba, yaya za a yi? Na ji an ce ita yarinyar ta sake komawa birni, wai za ta ci gaba da karatu. Ya kake jin za a yi tun daga wannan maganar tamu?" Malam Buba ya ce da shi, "Wannan karatu na ta tsayawa da shi za ta yi, ni da kaina zan je har can birni in dawo da ita gida. Me ake da wani karatun boko in mace ta samu miji? Dama mahaifinta ne ya matsa sai ta koma wajen kanwar ta Hajiya Uwani, amma ni dama tun wannan karatun ba san shi nake yi ba, kawai yarinya ta isa a ce ta haihu uku amma tana gida har yanzu." Sarkin noma ya ce da Malam Buba, "To yanzu shi karatun wai ana samun aiki ne in an yi?" Malam Buba ya ce, "A ina fa suke samun aikin? Ba gashi nan kullum muna ji suna zuwa yajin aiki ba albashin kirki ba. Abin da za a yi kenan, zan je in dawo da ita tun da ka nuna kana son ta. Wannan magana yanzu ita za a yi. Dama Allah ya nufi matarka ce, shi yasa wancan takadarin yaron ya gudu ya ce baya son ta. Dama wani ai baya auren matar wani." Sarkin noma ya yi mashi godiya ya tashi ya shige cikin gida ya sake fitowa. Malam Buba yana zaune yana jiran shi sanye da kuɗaɗɗiyar farar malum malum. Sarkin noma ya miƙa mashi kuɗi a dunkule, duk wazo biyoyi ne na 10,000, ya ce da shi, "Ga waɗannan kayi kuɗin mota zuwa can birni, ka dawo da ita." Malam Buba ya amshi kuɗin hannun shi na rawa, ya sa hannu biyu ya rufe su kamar yana tsammanin za su yi fiffike su tashi sama. Ya yi wa sarkin noma godiya yana ƙoƙarin fitar da aljihu ɗaya kwakwara da ya kamata ya adana kuɗin a ciki, domin kuwa a tsammani shi duk aljifan a huje suke. Har suka yi bankwana shi da sarkin noma a lokacin da ya kira ƙanin shi Jafaru ya ce je ya sake ɗauko babur ya mayar da Malam Buba gida. Kuɗin suna makale ya haɗe su da babbar riga ya rungume su kamar wanda ya tsinci jariri. Rabban shi da ya riƙe kuɗi a dunkule masu yawa irin waɗannan tun bare da wani ɗan maraƙi shi ya kasa aka kira wani mahauci ya zo ya raga mashi asara.
Da komawar Malam Buba gida, ko huta bai yi bai ruga fadamar ɗan uwan shi Malam Kalla ya sanar da shi halin da ake ciki tun daga farko har ƙarshe. Nan take suka yanke shawara a cikin wannan sati za a je birni a dawo da Sadiya domin a yi gaggawar yin zancen aurenta da sarkin noma da ya fito a halin yanzu. Su dukansu sun mance da sabon karatun da ta fara a jami'a, to amma wa ke ta wani karatu? Inda yayyarsu za ta samu sa'ar shiga gidan sarkin noma dagacin makera da kewaye, in dai zai aure ta, maganar digiri a jami'a a kai shi bola. Al'amarin soyayyar da ke balbali a zuciyar Amir kullum abin sai ƙara ci gaba yake yi, ba shi da wani tunani sai na wannan masoyiya tashi wacce shi kanshi bai san inda take ba, kuma bai san inda zai je ya ƙara ganin ta ba. Abokan Amir sun fara jin tsoron wannan soyayyar da ta kama shi, suna kokonton mai yiwuwa aljana ya gani ya ruɗe a kan santa. Amir ya daina zuwa ɗaukan darasi, sannan kuma tuntuni ya daina karatu, saboda ko da a ce ya buɗe littafi ba zai ga komai a ciki ba sai hoton fuskar wannan kyakkyawar yarinya da ciwon santa ya soke shi. Wata rana Amir yana cikin yawo a makaranta, bai sani ba ya fito waje a bakin ɗaya daga cikin manyan ƙofofin shiga jami'ar. Yana tunanin inda zai sake ganin wannan budurwa, kamar an ce ya ɗago kanshi. Sai ya hange su sun tsayar da mota, ita da wata ƙawarta suna tsaye a bakin titi. Tana sanye da baƙaƙen kayanta da ya ganta sanye da su a library a ranar farko da ya fara ganinta. A wannan karan ma tana rungume da dogayen littattafanta na karatu, iskar motocin da ke wucewa a kan titi tana ɗaga doguwar rigarta da kuma gyalenta mai shara-shara wanda yake bayyana haskenta da annurin kyakkyawar fuskarta. A wannan karan dariya take suna hira da ƙawarta ta. Amir ya ɗaga hannunsa ƙoƙarin tsayar da su aiki a lokacin da motar da suka tsayar ta ci birki a gabansu. Yaron motar ya buɗe ƙofar ya ba su guri suka shiga ciki. Amir ya rugo a guje na tsayar da motar cikin ɗaga murya. To amma kuma hayaniyar.